Mu ji tsoron Allah. Wa'annan illolin da muke sa idanu muna ganin wai ma sha'a ne da sauransu, an ba da dama lallai a ziyarci 'yan uwa a yi menene, amma ban da fitsara. Wannan fitsarar baka san iyaka 'yan mata da zaurawa da ake disbajin a bukin sallah ba, karama da babba, baka san iyaka ba. 'Yan matan da wannan lokacin ne ake gusan musu da budurci saboda fitar fitsara da kuma shiga rariya rariya, babu iyakantaccen lokacin da za a ce 'yan mata su dawo ko samari su dawo. Illa ne, ba daidai ba ne, kuskure. Haka ma mu kula, wurare na nan waɗanda an ka shirya don biki da gidajen rediyoyin da muke da, waɗanda sun zan wajen ɓanna tarbiyyan 'yan mata da samari har da matan auren da magidanta lokacin sallah. A haɗa kiɗe-kiɗe da waƙe-waƙe, a ɗauko 'yan fim, wasu ma a ɗauko su daga Kaduna, wasu daga Kano musamman, a zo a soke su a wasu gidajen rediyo ko wasu wuraren biki, sai an biya kuɗi 500 ko 1000 sannan a shiga. Kuma kana gani fa, mutum ka kwasan iya ne a mota ya je ya yi fakin ya ajiye su, ya ce to ina nan dawowa ƙarfe kaza, daɗi kuɗin shiga ce gashi, kai fa gashi, kai ma gashi. To hell with you malam. Wannan ba daidai ba ne. Ka san iyaka abin da ake wurin nan? Kai da ganin ka biyo ka ga yadda 'yan mata da samari ke cinkoso, ka sani ba wurin kirki ba ne. Wannan illa ce, ya kamata mu lura da wannan. Duk riƙe ɗiyarka da kake kana kula da tarbiyyarta, da kayi sakaci ranar bikin sallan nan, wallahi sai fitsararrun samari sun gusar da budurcinta, saboda kabarin ta fita tsiraici wanda fitsararru na ganin irin tasu ci. Kuma rariya rariya shiga take yi, ba ta da lokaci, ba iyakataccen wurin zuwa, ba lokacin fita da lokacin dawowa. Wannan illa ce.